Zan yi magana akan waɗansu sunayen Allah guda biyu. Wanda waɗannan sunaye na Allah girmansu ya kai ga abin da bai yiwuwa ya yiwu saboda su. Abin da baya yiwuwa zai yiwu saboda sunayen Allah nan.
Alhamdulillah.
Domin yau in aka ce maka ka ɗauko kursiyin mulkin wani shugaba na duniya daga wata duniya zuwa Najeriya, za ka ce ai ba zai yiwu ba, ina zai yiwu? Yau ko a cikin Najeriya a ɗauko shi daga Abuja zuwa Kaduna, ai ba zai yiwu ba. Amma ku duba saboda ƙarfin tasirin waɗannan sunaye na Allah.
Na'am.
Allah ya ɗauko kursiyin Bilkisu ko Balkisu kamar da suke cewa zuwa fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Na san ko ban ci ba malam za a ga mutane su san idrakin waɗannan sunaye ne, su ne Alhayyu Alqayyum.
Na'am.
Sunaye ne masu girma masu tasiri wurin tabbatar da abin da yake gagararre bai zai. Shi yasa idan wani abu ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita ya hayyu ya qayyum, wa fi riwayatin bi rahmatika astaghith.
Na'am.
Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. So ba wanda zai riƙe ya hayyu ya qayyum ga duk wani abu da ya dame sa ko wani abu da ya fi ƙarfin sa ko ƙangi na rayuwa, kana yawaita wannan suna face Allah ya sahale maka duk abin da ya fi ƙarfin ka.
Alhamdulillah.
Mu duba yadda ake ba da ajiya ta kayan ajiya ga Abu Huraira, sai zamanto bayan ya kulle ko ina inda ya aje abin ajiyarsa, amma daga baya sai ya tarar da kuma an taɓa an ɗiba daga wannan abu.
Na'am.
Abin ya dame sai je ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya rasu ana bani ajiya kuma na aje na kulle na yi komai amma sai in ga babu abin. Sai annabi ya ce ka je ka fake za ga kowane da ya fake ɗin nan kwatsam ko sai ya ga wanda yake zuwa yi wannan son zuciya. Sai ya gan shi sai ya ga ashe sheɗan ne. Sai ya kama shi ce ashe kai ne kaza kaza, ya ta haɗa shi da Allah. Kusan mu musulmai da an ce maka dan Allah dan Allah dan son annabi ko dan annabi kai haƙuri, wallahi sai kawai ya haƙura sai ya bashi. Sai je ga annabi na ku fake na gan shi ashe sheɗan ne. Sai ce to amma ya haɗa ni da Allah ya ce ba zai ƙara dawowa ba kaza kaza kaza. Annabi ya ce a'a ka koma zai sake dawowa domin shi maƙaryaci ne. Shi ne ƙara komawa ya fake sai gashi ko ya dawo zai sake yi. Daga nan kuma shi kenan a karo na biyu ɗin nan sai sake ganin sa ya dawo ya shiga yana ɗebo abin nan kawai sai damƙe shi. Sai ce daman jiya ka ce min kaza kaza ka haɗa da Allah shi dan girman Allah ya ta haɗa shi da Allah da magiya da komai. Ya ce to wallahi in ka ƙara dawowa kaza ce ba zai ƙara dawowa ba. Sai ce to ya sake koma ya gaya wa annabi yadda suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koma ka fake zai ƙara dawowa domin shi maƙaryaci ne. To sai da aka yi abin a karo na uku da ya kama sai riƙe ce yau kan babu mafita babu makawa sai na kai ka wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To anan ne sai ce to kai haƙuri zan gaya maka zan faɗa maka wata aya mafi girma a cikin Alƙur'ani wadda in ka karanta wannan aya da ni da na bayansa babu wanda zai iya zuwa wannan waje balle ya zalunce sa. To sai ga masa ayar da a cikinta akwai Alhayyu Alqayyum, ita ce ayatul kursiyu. Kuma kuka duba da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ismul azam ya ce fi hataini ayataini, ya ce ismul azam yana cikin ayoyin nan guda biyu. Daga ciki akwai mafatihu al Imrana, mabudin surat al Imrana, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kuma akwai al-hayyu al-qayyum. Sai can kuma sai amma wannan ayoyi biyu masu ismul azami, sai kuma ka da cikin Bakara inda Allah ke cewa wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, aya ta 163 in ban manta ba cikin suratul Baqara. To idan kuma ka sake dawowa a cikin suratul Taha, akwai da Allah ke cewa wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. In muka duba wannan aya ita ma tana ɗauke da alhayyu alqayyum. To a cikin ayoyin nan guda uku duka za ku ga da yawa akan bayanai sun gabata cewa ismul azami yana cikin Alqur'ani a cikin surori uku a wurare guda uku.
Kuma babu wanda zai lazamci wannan. Kai hatta a ce ciwon naƙuda in ya kama mace tana so ta samu sauƙin haihuwa, ta riƙe ya hayyu ya qayyum ko ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, to Allah zai sauke mata samun haihuwa cikin sauƙi, ta haihuwa abun haihuwa cikin albarka. So gaskiya wannan babban suna ne na Allah wanda babu wani abu da ba yiwuwa da shi, musamman ga masu neman mulki. Suna ne na mulki, akwai yadda ake, amma dai zan tsaya a nan, sauran bayanai za su biyo daga baya.